المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci a wannan lokaci, mun haɗu ne saboda gabatar da nasiha takaitacciya a ƙarshen wannan karatu da aka gabatar a wannan shekara ta 1447 hijiriya a watan Ramadan. Abin da na so in ɗan yi tsokaci a kai a taƙaice, saƙo ne ga dukkan mata, ba kaɗai waɗanda suke wannan masallaci ba, a saƙo ne ga dukkan mata musulmi na wannan gari da wannan ƙasa da ma ina ciki, da tunatarwa muhimmiya gare su. Yana daga cikin al'ada ta mutane, sukan mai da wasu al'amura ya zama kamar al'ada, alhali abu ne wanda yake yana da alaƙa kai tsaye da addininsu. Neman ilimi a wajen mata wajibi ne kamar yadda muka sani, an faɗa mafi yawan lokaci ana nanatawa, kamar yadda yake wajibi akan maza. Babu wani bambanci tsakanin maza da mata dangane da wajabcin neman ilimi na addini. Ilimi na addini ya kasu gida uku. Ilimi na addini ya kasu gida uku. Akwai ilimin da yake fard ayin ne, farilla ta aini akan kowane musulmi. Farilla ce ta aini akan kowane musulmi ya nemi wannan ilimin. Shine ilimin da mutum ba zai iya gabatar da abin da yake wajibi a kansa ba sai da shi. Shi ake cewa fardu ain. Wajibi ne akan dukkan musulmi maza da mata ala haddin sawa, babu wani bambanci tsakaninsu. Dole dukkan musulmi ya san yadda zai yi alwala ingantacciya, ya yi sallah irin wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Dole ne musulmi kowa ya san abin da yake wajibi a kansa, ko namiji ko mace. Daga cikin ilimi na wajibi akwai ilimin da yake na buƙatar lokaci, shine ilmul hal. Shi ma wajibi ne akan dukkan musulmi maza da mata. Imam Nawawi, Allah ya masa rahama, a littafinsa Al-Majmu da yake bayani akan wajibcin neman ilimi, sai yake cewa ammal bai'u wan nikah wa shibhuhuma, amma abin da ya shafi cinikayya da auratayya da makamantansu, mimma la yajibu aslu, wanda asalinsa ba wajibi ba ne. Mimma la yajibu aslu, asalin abin da ya shafi ilimin cinikayya, kasuwanci, ko abin da ya shafi auratayya, asalinsa ba wajibi ba ne. Sai ya ce fa yahrumul iqdamu alaihi illa ba'da ma'rifati shartihi. Amma wanda yake da buƙatar wannan ilimin a lokacin da yake da bukatarsa, fa yahrumu al-iqdamu alaihi illa ba'da ma'rifati shartihi. Idan buƙatar ta taso, haramun ne mutum musulmi ya yi ikidami, ya yi wannan abin ba tare da ya san mai addini ya sharɗanta a ciki ba. Wa yalzamuhu ma'rifatu ma yahillu wa ma yahrumu. Haka nan yana zamowa wajibi akan musulmi ya san abin da yake halas da abin da yake haram, min al-ma'kuli wal mashrub, game da me ya halatta ici ko ya sha, wal malbus, me ya kamata ya sanya na tufafi, wa nahwiha, da irin waɗannan, mimma la ghinan lahu anhu galiban, wanda yake ba zai yana da buƙatar su mafi yawan lokaci. Wato yana so ya gaya mana cewa ilimi daga cikin fardu ain shine ilimin buƙatar abin da zaka yi. Yanzu misali, mutum yana so ya je hajji ko umra, yana buƙatar ya san yaya ake hajji ko ake umra, ba zai je yi da ka ba, wajibi ne a wannan lokaci ya san wannan ilimin. Amma a yanzu tunda bayi da kuɗin da zai ba da zakka, bayi da kuɗin da zai aikin hajji, ba dole sai ya nemi ilimin ba, za a zarge shi ba dan bai tashi ya nema ba. Amma idan buƙata ta kama, dole ya je ya nema, wajibi ne akan shi. In bai haka ba, to yayi laifi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Imam Nawawi ya ci gaba da cewa wa kadhalika ahkamu ishratin nisa, haka Hukunce-hukuncen zamantakewa na aure, in kana lahu zauja, in mutum ina da mata, wajibi ne ya san me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da wannan da makamantar wannan. Wannan ilimi ne na wajibi akan dukkan musulmi, namiji ko mace, farz ain. Ilimin abin da kake da buƙata wanda addinin ka ba zai tafi ba sai da shi. Ilimi da ya shafi aqida, tauhidi, abin da ya shafi ibadarka, dole ka sani. Sannan da kuma ilimin da kake da bukatuwa a rayuwarka zuwa gare shi. Sai ya kawo na biyu, ya ce na biyu shine fardul kifaya, ilimin da ba wajibi ba ne ka nema, idan wani ɗauka to ya sauke wa wani. Sai ce wa huwa tahsilu ma la budda lin nas minhu fi iqamati dinihim. Akwai ilimin da al'umma bai ɗaya suke buƙata, addini ba zai tabbata ba sai da shi. Dole ne a samu wasu musulmi su je su koyo domin su ɗauke wa ragowar 'yan uwansu wannan, shi ake cewa fardu kifaya. Sannan sai ya ce athalis annafil, akwai ilimi wanda yake shi nafila ne, ƙari akan fardu kifaya, wannan nafila ne. Idan misali ilimi ne wanda ƙwarewa ce a cikin wani fanni na ilimi, wannan ba dole kowa sai ya iya ba. Yanzu misali ilimin rabon gado ba sai a ce kowane musulmi sai ya iya ba, hatta a malamai ba kowa yake da wannan ilimin ba, amma dole a samu wasu su koya kuma wasu su kware a ciki, saboda in buƙata ta kama a wajen musulmi, mutum a wajensa za a je a nemi wannan ilimin. Kaga waɗannan ilimi da na faɗa wajibi ne akan dukkan musulmi, da maza da mata a bai ɗaya. Kamar yadda muka sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halice mu baki ɗaya, maza da mata, a matsayin mu na bayansa don mu bauta masa. Ilimin da za mu bauta wa Allah wajibi ne akan baki ɗaya, domin Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma aikin da za mu yi na neman yardar Allah da neman aljanna bai ɗaya Allah ya ɗora mana, maza da mata. Ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, wanda ya aiki nagari, namiji ko mace, wa huwa mu'min, alhali yana mai imani, sai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Irin waɗannan su Allah ta'ala zai shigar da su gidan aljanna, kuma ba za a tauye musu ba ko mun kankantar abin da suka yi na alheri, Allah zai musu sakayya. To idan ya zama wajibi akan mu bauta wa Allah, sanin yadda zan bauta Allah wajibi ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne, wajibi akan dukkan musulmi. Ina faɗan wannan ne saboda kada mu ɗauka zuwa neman ilimi abu ne wanda yake na al'ada ko na yayi. A'a, abu ne na me? Na wajibi, abu ne na wajibi. Saboda haka zuwa da ake makaranta ko zuwa wajen tafsiri, kar mu ɗauke shi abu ne wanda yake ba dole a kanmu ba. Dole ne maza da mata bakinmu ɗaya mu je mu nemi ilimi kamar yadda aka wajabta mana. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga maza da mata baki ɗaya, kuma ya isar da saƙonsa. To sai dai duba da yanayin al'ummar, halin da muke ciki, za mu ga cewa da yawa daga mata ba su da hanyoyin zuwa neman ilimi, watakila saboda wasu dalilai, ko dai watakila babu makarantu a inda suke, ko kuma takalif na neman ilimin, wahalhalu, ba za su iya ba watakila. Amma dai ala ayi hal wajibi ne, nasiha ta gare ku, a fita a nemi ilimi. Kar ya zamo iya yanzu karatun da ake daga nan in an tashi kuma sai shekara ta kewayo. A'a, wannan kamar tunatarwa ne, ko kuma abin da ake buƙata in an tuna mutum ya yi ƙoƙari ya dora inda aka tsaya. Ramadan, kamar yadda ake faɗa, makaranta ce da za mu koyi tarbiyya. Tarbiyyar da muka koya mu ci gaba da aiwatar da ita har zuwa rayuwar mu baki ɗaya. Akwai hanyoyin neman ilimi da dama wanda ya kamata mu sani. Daga ciki akwai yanzu tsari na haddace karatuttuka da ake a sa su a memory ana jin karatu. Ka iya ɗaukar littafi ko kuma ka riƙa saurarawa. Aƙalla ki sa a yini awa 1 ko awa 2 da za ki iya jin karatu wanda yake zai amfanar da ke, ko da baki je makaranta ba. Kada ya zamo kina da akwai gap tsakaninki da neman ilimi. In dai ke musulma ce, ki yi ƙoƙari, kamar yadda na ga wasu suna zuwa su kai Wayarsu a sa musu fina-finai na Hausar Indiya ko na Turkawa ko na wane ne wane ne. Ana yi ai, muna ganin inda ake aje containers a unguwa a ce ana yin ko downloading ko me ake cewa. To kaga wannan, in har za a yi wancan, wannan ne abin da yake wajibi akan dukkan mace musulma, ta je ta nemi hanyar samun ilimi. Idan ya zamo hanyoyin sun yi kaɗan, to waɗannan za su yi complementing, su cike gurbin da ake da bukatarsa. Gudunmawa da malamai mata suke bayarwa gudunmawa ce mai muhimmanci a cikin al'umma, kuma abu ne abin yabo da addu'a gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ko kuma da kuke zuwa karatu, kamar yadda na faɗa, ya kamata ku ɗauki karatu a matsayin wasila ce da za ku nemi yardar Allah da shi, ba hanya ce ta yayi ba ko kuma burgewa ko wani a'a. In an zo, duk abin da aka ji na ilimi wajibi ne a ɗauka a yi aiki da shi. Wannan shine amfanin ilimin. Amfanin ilimi shine aiki da shi. Allah ta'ala yana zargar Yahudawa, ya ba su ilimi amma ba su yi aiki da shi ba. To wajibi ne akan duk masu zuwa makaranta su yi ƙoƙari su amfana da wannan damar da Allah ya ba su na cewa abin da suka koya sun sa shi a cikin aiki. Al'ummar mu tana buƙatar gyara mai yawa, musamman a yanayi da muke ciki a yanzu. Barna ta yaɗu da yawa a cikin mutane. Abubuwa da ake na saɓon Allah suna da yawa. Saboda haka muna buƙatar aiki da abin da ake karantar da mu. A yi ƙoƙari duk abin da aka ji na ilimi a sa shi a cikin aiki, yana da matuƙar muhimmanci, shine fa'idar ilimi. In baka yi ba, to ya zama hujja a kanka, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wal qur'anu hujjatul laka." Alqur'ani zai zama hujja gare ka in ka ɗauka kai aiki da shi bayan an karantar da kai, ko kuma ya zama hujja a kanka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a gobe alkiyama, a ce dan me baka yi aiki ba, baka da hanzari tun da an rigaya an karantar da kai. Iyaye, ku yi ƙoƙari 'ya'yanku ku yi musu tarbiyya kyakkyawa ta addini, ku sa su a makaranta, kuma ku tsaya ku ga cewa sun yi aiki da wannan ilimin tun suna ƙanana har kuma lokacin da za su je manyan makarantu inda ake da ƙalubale mai yawa. Ku yi ƙoƙari ku ga cewa 'ya'yanku sun samu tarbiyya ta yin aiki da karatun da ake karantar da su. Ku taimaka musu wajen ɗora su akan hanya ta tarbiyya wacce za ta taimaki al'umma. Iyaye mata su ne jigo na tarbiyyar al'umma, amma wanda shi bayi da tarbiyya, ta yaya zai ba wani tarbiyyar? Dole sai ka koya ka koyar. Ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi na addini, ku tarbiyyantu da tarbiyya ta addini, sannan kuma 'ya'yanku su zamo su ne za su zamo ambassadors da za su isar da abin da suka koya a gida na alheri ga abokan karatunsu a makarantu. So da dama akan samu matsala a makarantu, kai wa ɗanka tarbiyya, idan ya je sai wani ya ɓata masa tarbiyyar. To amma idan ya zamo naka, ka tsai da shi akan hanya sosai, sai ya zama shi zai amfanar da wancan a madadin shi a canja shi, shi ya canja wani. Amma sai fa kun tsaya da gaske, abin da kuke koya kun tsaya wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku ta yadda za su zamo sun bayar da gudunmawa. Nakan faɗa so da dama, idan yanzu mun duba masu karantarwa daga manya da matsakaita da ƙanana, musamman a nan gari mai albarka, gari na Kano, za ku ga ana yawan karatu a masallatai da makarantu, amma mata su ne mafi ƙarancin adadin wanda suke karantarwa. Mata babu su malamai da yawa, mata da yawa kuma in an same su sai ga karatun bai kai matsayin da ake so ba, akwai rauni a cikinsa. Laifin waye? Laifin waye? Tambaya nake yi. Laifin maza ne. Yawwa, laifin maza ne ko? Don me? Saboda su za su je su nemo ilimin zo su ba matan? To kaji tana cewa mazan, to ai ilimin ba wai ana neman shi ne bayan an riga an girma ba, abin da kika manta kenan. To tana magana tana cewa ai mafi yawa iyayen sun fi son 'ya'yansu su yi karatu irin na zamani na neman duniya, amma karatu na addini ba a supporting ɗin shi a taimaka masa. Wataƙila ma a samu Jayayya tsakanin ita mahaifiya da mahaifin cewa in ta ce ina so 'yata ta je ta yi karatun Arabiya don ta ba da gudunmawa. To wataƙila wannan yana daga cikin dalilai, amma ba iya wannan ba ne. Na'am. Ta ce burin iyaye mafi yawa maza, in yarinya ta taso, in dai ta kai munzali, kawai a yi mata aure, magana ta ƙare. Amma maza kuma ana tallafa musu, a kai su ƙasashen waje, a kai su ina don su je su koyo ilimi, amma ban da mata. Wataƙila duk waɗannan dalilai ne, amma duk da haka bai kamata a zargi maza kaɗai ba. Su matan me ya hana su dagewa yadda mazan suke dagewa su nemi ilimi? Su ma suna da matsalar sa. To ga sako nan mata suna isarwa maza akan cewa su tallafa musu domin su samu matsayi, domin a samu mata masu karantarwa da yawa. Wannan kuma ya rage namu in mun je mu tattauna a gidajenmu, mu yi ƙoƙari mu gamsar da su iyaye maza cewa lalle ana buƙatar 'ya'ya da ake da su guda biyar 'yan mata ko guda bakwai, a yi zakka ɗaya ta je ta nemi ilimin addini domin ta ba da gudunmawa. Kar ku manta, ilimin mata yana da tasiri na cewa suna haihuwa za su tarbiyyantar da 'ya'yansu a karo na farko kafin ma su fita waje su karantar da al'umma. Riba tana da yawa. To saboda haka ku kuma mata ku dage wajen neman ilimi, a dage wajen neman ilimi domin wajibi ne kamar yadda na faɗa. A ba na so in tsawaita, ga malam ya zo, zan ba shi abin magana. Fatan mu wannan ƙoƙari da ake, Allah ta'ala ya saka da alheri, ya sa a mizani. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya gafarta masa, ya ɗauka darajarsa a gidan aljanna. Ita kuma Malama Zainab, Allah ta'ala ya karfafe ta, ya ba ta ƙwarin gwiwa, ya ƙara mata fahimta da basira, ta ci gaba da ƙoƙari da take na karantarwa. Ko kuma sauraro, Allah ta'ala ya ba ku ikon ji da kuma yin aiki da abin da ake karantarwa. Allah ta'ala ya maimaita mana irin wannan majalis na alkhairi shekaru masu yawa, kuma ya ƙara wayar da kan musulmi baki ɗaya fahimtar muhimmancin zuwa irin wannan karatu. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya da garin mu lafiya. Allah ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci. Zan ba malam abin magana insha Allah ta'ala. Afwan shi. Afwan.